Gidan haya.
Aha, ina da cewa kowane Isiyaku amma a rediyo, amma a zahiri Malam Bahaushe kenan.
Assalamu alaikum ya jama'ar masu sauraro, maza da mata, idan kunnen ku biyu ne ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren MC, gogaggen MC, mai barkwanci, wato ƙwararre mai bada nishaɗi a wajen kowane irin nau'in biki. Wannan shine MC ɗan Yarbawa, fitacce wanda ya zarra a fage irin na MC, DJ, decoration, waƙar aure da ma waƙar siyasa, da ma kowane irin nau'in waƙa idan kuna so a yi muku, ko waƙan wayarwa ko kuma waƙar birthday da dai sauransu. Dan tsara muku bikin ku yayi daɗi kamar irin su dinner party, birthday party, launching, wushe-wushe, ƙauyawa da ma bridal shower. Wannan sai MC ɗan Yarbawa. Duk da haka bai tsaya a nan ba, yana harkan wasannin drama na rediyo da ma na bidiyo, ko kuma a yi muku drama akan daɓe, wato na stage, don wayar da mutane ko kuma wasu al'umma idan kuna so. Bugu da ƙari, ba a nan ya tsaya ba, MC ɗan Yarbawa ya ƙware a fagen tallace-tallace, wato ma'ana jingle na kayan siyarwa ko kuma shago, shi ma audio da bidiyo, ko kuma tallace-tallace na kiraye akan wasu al'umma na musamman. Haka zalika mun ƙware a wajen documentary idan kuna so. Muna da shafuka na zamani don biyo baya ko kuma don tattaunawa da mu idan kuna so, musamman WhatsApp, Facebook, Twitter da ma uwa uba YouTube. Wani garin ya fi gaban kunu, yaban gwani ya zama dole. Ga dukkanin mai buƙatar MC ɗan Yarbawa zai iya tuntuɓar mu a namban waya kamar haka: 08023948383 ko kuma 08030879292. Taken mu shine biki baya cika sai an gayyace mu don ba ku gamsasshen nishaɗi.
Amma fa na zaune. Kin hana ni in taro ki tun daga gida in ɗauko kayan nan. Kuma ke yanzu ba ki ɗauko, ai da sai ki ɗauko yaro.
To ina ta neman yaron musamman kuma kai bana so in ga ka wahala ne ai.
To yanzu dai an fito kenan.
An fito.
Kai, iko sai Allah. Kenan da ɗan ƙanƙanin lokaci kin dawo na zama ango.
Insha Allah, ne da rai.
Ikon Allah. San mutane da an ganka an riƙa kewaye kewaye kenan.
Eh mana.
To yanzu ya in kawo kayan mu.
Ai kawai ka bar shi tunda ai na kusa. Ina samun ɗan sahu, ina ganin zai fi sauƙi. Ai kai ka huta kawai. Ba na so kake kuma ka fara yin baki tun kafin lokaci.
Wallahi to kuma na nawa? Ni wallahi ban rabo ce ba na sani.
A'a, kar ka damu.
To Allah da ke lafiya.
Amin.
Allah da ke lafiya. A'a. Kai. Allah kenan. Wannan shine sa kai ya fi bauta ciwo. Saboda nema an aje ni a rana. Allah da ke lafiya. Sai na fanshe wallahi. Bari in koma.
Wato ainihin ai babu abin da zan ce da Allah sai godiya. Gaba ɗaya wato ainihin kin canja al'amurana.
Da gaske?
Billahi lazi in gaya miki, wato na shiga cikin shugul. Wallahi ma tsumani na. Haba wa, ai kin canja komai.
To ai shi.
Yanzu abin da nake da buƙata, wato ainihin abin da nake so ya zama sirri, ya zama mana sirri ni da ke. Wato ainihin abin da nake so ya zama mana sirri ni da ke. Idan an je kin san wato ainihin la aqdun nikah illa bi waliyyin.
Ma akara maka Allah, ni fa ba gane wannan.
Ah, to ba damuwa, Ba damuwa, zan yi da Hausa.
Yawwa, ka rinka da zan gane.
Eh, ina nufin dole maganar waliyin nan da muka yi da ke.
Yawwa.
Yawwa, Ki tabbata da cewa kawu ya rako ki.
To shi ke.
Saboda kawu shine zai zama waliyinki, ni kuma kan ki zo na tara ainihin waliyana da kana.
To ba komai.
Yawwa, suna zuwa Idan aka miƙa wa kawu kuɗi na sadaki, za a gaya wa kawu cewar muna nema, sai kawu ya ce an baka, muna nema.
Ai shi kenan.
In aka yi sau salasa, to ai shikenan, aure ya ɗauri.
Allahu akbar. To ai shi kenan.
Yanzu mu je tasha.
Ba
Idan muka je tasha sai na ga shiga motar ki. Ai in Allah yadda. Na'am, masha Allah, masha.
Assalamu alaikum ya jama'ar Najeriya mu da mata, idan kuna mu biyu to mu ƙara bi mu sha labarai. Ga shahararren kunnen ƙungiyar nan mai suna Alhayat Islamic and Herbal Research Center, ƙungiyar da ta shahara wajen bincike da kuma bada magunguna akan ciwon HIV, magunguna akan ciwon kidney wato ciwon koda, rashin lafiya akan haihuwa, magunguna da suka shafi iska, sihiri ko masanmu. Alhayat suna bada magunguna akan irin cututtuka da suke damun mutane, uric acid, diabetes, hawan jini da ma dai makamantansu. Alhayat Islamic and Herbal Research Center ban tsaya a nan ba, sun shahara suna amfani da kayan na'ura irin na zamani wajen bincike da ma sanin abin da ke damun al'umma, kamar irin su hijama wato ƙaho na zamani, da kuma sabon mashin na wanke koda, analyzer, quantum machine, detoxified machine, mashin da ake wanke dattin ciki ko ma guba idan an shata. Cibiyar Alhayat Islamic and Herbal Research Center tana nan a adireshin ta kamar haka, wato suna kallon makabarta akan titin Tashan Bama, Gwanja Junction, ko kuma za a iya kiransu a namban waya kamar haka: 08066166804 ko kuma 07065966075. Yaban gwani ya zama dole.
Wato ainihin
Ustaz kenan. Kana cikin farin ciki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ai duk inda
To yanzu a'a. Yanzu ni zan baka labarin farin ciki na ko kai zaka fara bani naka?
A to ni da nazo takanas takanas ta garin nan na same ka.
To fara bani naka.
Yawwa, ai dama abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
Amma da Allah ustaz.
Na'am.
Da Allah ina neman wata alfarma a wajenka da Allah.
Na'am, na'am.
Ina son zama hira da kai.
Na'am.
Amma ka san matsalar?
A'a.
Haka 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 haka.
Eh.
Ku in kun tashi ba ku ɗaukan zance kawai ku tafi ku yi shi.
Eh.
Sai an shiga nan lungun, an shiga nan lungun.
Ai da yake Allah ya bamu damar wato tazakira.
Za ka fara ke.
Na'am. Allah ya bamu damar tazakira da hanyoyin da za a fahimta su muke bi. Abin da nake magana akai shine Wato ainihin aure ne ya taho min gaf.
Ina jin ka.
Wallahi tallahi. To shine
Kai, Ka ce dai wannan wata ne kawai da an yi na wannan sai a yi na wannan.
In Allah yadda.
A'a.
Eh, insha Allah. Wato dama aka ce a ɓoye neman sa amma a bayyana samun sa.
Sosai kuwa.
To kusanci na da kai yasa da naga abu ya taho gadan gadan naga cewar bari ne maka bayani.
Ni naga kanti sai ramewa yake.
Eh.
Kanti sai ramewa yake.
Na'am.
Ashe akwai inda kake kai kuɗi.
Da wannan dan wannan.
To anya ka bincika, duk da dai ku ka san wani lokacin ba su kuke wannan bincike binciken ba.
Na'am.
Ka bincika wacce zaka aura ba dai matsala ko?
Babu.
To.
Billahi allazi babu.
To alhamdulillah.
Dama ba wani abu bane. Alherin da ka kawo gidanmu na wannan baiwar Allah.
Wa?
Baiwar Allah mai zaman kanta. Wacce ka kawo gidanmu, Izzatu.
Izzatu.
Na'am.
Eh.
To Izzatu.
Wata ta samu maka?
A'a. Izzatu cikin ikon Allah tana zaman kanta.
Eh.
Na dinga ba ta wa'azi. Ba dare ba rana ina shiga ina fita ina gaya mata Allah. Ina gaya mata yadda ake wankan tsarki. Ai Izzatu sai da ta hau kan turba. Ta yadda ta amince cewar ta bar wannan harka. Gaba ɗaya shine bari ta koma siratal mustaqima.
Masha Allah.
To yanzu dai cikin ikon Allah saura kiris a ɗaura aure na da Izzatu. Wallahi alhamdulillah.
Izzatu.
In Allah yadda insha Allah.
Ashe ka samu labarin abubuwan da suke faruwa. To ni ma wannan labarin na auren nata nake so in baka.
Eh, ai shine auren da za a yi da ita ba?
Eh.
Wallahi an kusa.
Amma albishirinka.
Na'am.
Ina jin fa kamar baka ji daidai ba. Auren nan fa da za ta yi fa da ni za a yi shi.
Ban gane ba.
To ni dai kaga dai nan da kake gani na mun zauna da Izzatu duk abin da za mu yi mun gama tsaf.
Na zo na ɗau kuɗi naira 150,000. Wannan 150,000 da na bata, ta mun lissafin komai cewar ita ba wani kayan ɗaki za a tunda zan ba yara bane ba, kawai in bata kuɗi kawai wannan har sadakinta har ɗan abin za ta siya, kuma da babanta za ta zo za a ɗaura mana aure. Kai ka zo kawai kai da wannan zancen ne ka zo kake ta mun wannan, kake ta wannan.
Tabɗi zan ai wallahi ƙalubalenka.
Muna neman to me ka magana Bala?
Billahi lazi ƙalubalenka.
Me ka Bala kuma a cikin harkar nan?
Eh.
Shi ma nema yake.
Abin da nake nufi da ƙalubalenka shine wannan magana kuɗi da kake yi, wallahi cas kamar a gabanka haka na caske mata su naira 150,000 na bata. Muka yi da ita cewa koma gida ki istibra'i, saboda ba a aure akan aure, ba a aure a haka. Izzatu ta yadda, ta gode wa Allah, ta karɓe su. Na ce mata 50,000 kuɗin gaisuwar uwa da uba, 50,000 na ƙanwar uwa da na ƙanwar uba, naira 50,000 sadaki. Cikin ikon Allah Izzatu ta haɗa ni da Baffa, mun yi magana, za su zo za a ɗaura aure.
Ustaz.
Wallahi tallahi.
Ustaz, da Allah duk maganar wasa ka aje ta waje guda. Shi wannan da ta haɗa ka da shi kuka yi magana ba babanta bane. Ba babanta bane. Kana ji na? Yawwa, ba babanta bane, saurayinta ne.
Sallallahu sanyi kalau.
Ni kuma wanda ta haɗa ni da shi shine mahaifin nata. Kuma ina tabbatar maka da cewa kaga wannan kuɗin ta karɓa hannuna, to in ma ta karɓi kuɗinka, to kawai ta ƙara barna dawaki ne.
To ai kuwa wallahi kana cikin wani hali, domin ni Izzatu tana ƙaunata ka'in da na'in. Abin da dai nake shirin in gaya maka, wallahi kuɗin adashi ne na karɓe su gurin mai adashi.
Shi kuɗin da ka bata?
Wallahi na caske mata su ces.
To kai ya aka yi ma ka bata kuɗi ma baka bincika ba?
A sirrance muka yi komai.
Ni ba mun daɗe ba, kana ga watan mu nawa muna soyayya da ita.
A hau.
Abinci wannan kana gani kullum kai mata nake.
A hau, ka hautar ba asara.
Ko kuma kai ka hutar ba asara ba?
Wallahi da azim.
Ustaz, ka yi lissafin yadda asara ka take. Domin wannan aure ina tabbatar maka da cewar da ni za a yi shi.
To ai shikenan.
A'a. To ya ma za ta karɓi kuɗi a hannuna kuma ta zo wajenka ta karɓi kuɗi?
Kuma wallahi da niyyar aure, aqadin nikah.
Kai. Allah.
Iyazu billah.
Allah ka kiyaye mu shiga masifa.
Amin.
Anya.
Dan billahi lazi wannan abu labudda in ya tashi fasuwa.
150.
Ni dai kam na wani hali.
Fato kurun ne doi shiro Alhayat Islamic and Herbal Research Center gulzain adu kurna duna duna dawarzina kila kwasa doi nandiya zikcin nin. Alhayat Islamic and Herbal Research Center adu lenuya sha nawi kwasa doi nandiya zikcin ma suro kwasa doi kurun doi kam jindiya ya sha lezina ma kamu au konga kurun ada suro kanasar alailan kurun na doi sadin du allan dazi kada kada da Dr. Muhammad Ali Yusi litai Malam Kurai sambi soro torai data kila nilefa jami'lan injin nan zimbe amangal jinna. Alhayat Islamic and Herbal Research Center ar alai sinna ma junction doi kakal kawar lawujin allan office lamba laralan shafan doyi adema lamba wayan zai be sha boni miya dan yayi kazini man yiro lezi galjin 080 660 66 904 070 660 66 079. Kawriyar Fuma Alhayat Islamic and Herbal Medicine Center Dr. Muhammad Ali Yusi shimanan diro wurmazo.
Ina gaya miki, ni dai in har ina son abu ko to ina da basira. Kin ga dai yanzu wannan na riƙe wanda kika koya min na yau ma. Mi yarai ndiyam mi ya hailumo. Ai kullum bibiyin nan haka zaki dinga koyon wasu wasa kiga Fulatancin nan ya zauna a kaina. A na fa gode wallahi Shatu.
Ina da wata magana zan gaya miki.
Magana me?
Tana bacci?
A'a, Talatu tun ɗazu ta shiga ta ce za ta ɗan rintsa mana ke kuwa. Wani abu ne ya faru?
Na jiwo mijinta ya kai kuɗin aure.
Ustazin?
Ustazin dai.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ustazin?
Ustazin da ya kai kuɗin aure.
Ke Shatu, wa zai aura?
Ta gidan mutala.
Wai Orobo?
Ƙwarai ma kuwa. Haka na jiyo labari. Dan ma iya nan na tsaya miki, ban ida miki da sauran ba.
Amma Shatu, Anya kina da sahihancin gaskiyar labarin nan kuwa?
A wuri mai kyau na jiyo.
Allah sarki, Talatu baiwar Allah. Wallahi. Juya kaset. A'a, Talatu, har kin taso ne?
Shatu, Shatu, me na ji kike faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda malam zai min kenan, me na ragar wa malam? Me wanda ba na yi wa malam? Ni ne ruwan wankansa, ni ne abincinsa, hatta takalmi idan malam zai sa sai na karkata takalmi na saita masa daidan yanda zai sa a kafansa.
Talatu, saurara ki ji dan Allah. Kin ga dai magana nan bai kamata ki sa ta a hankalinki ba, ko ba gaskiya ba, tunda ba mu da tabbaci akan wannan lamari. Cewa fa ta yi a makota ta jiyo, ko ba gaskiya ba? Dan Allah kar ki ɗaga hankalinki dame ki.
Malam bai kyauta.
Ni ma a makota na ji.
Ai idan bata ji ba, babu yanda za a yi ta zo ta faɗa. Gaskiya malam bai kyauta min ba. Duk biyayyan da nake wa malam, duk abin da nake wa malam a cikin gidan nan, kayansa na wanke, abinci a kan lokaci, takalmansa in juya masa daidan yanda zai sa. Amma malam gaba ɗaya rikice ya min haka. Gaskiya malam bai kyauta min.
Talatu, dan girman Allah ki ɗau haƙuri, yanzu bai kamata a ce kin fara kuka ba. Yanzu kin ga in Allah ya kawo shi sai ga kamar mu wani munafurcin muke kitsa miki, ko ba gaskiya ba? Ke dai ki haƙuri, ki same shi ku zauna ku fahimci juna a ɗaki. A nan za ki gane gaskiyar maganan nan. Ke kuma gaskiya Shatu, in kin jiyo irin tsegumin nan ki daina saurin zuwa kina faɗa. Dan na fahimci nema kike ki zama guntsi fesa.
Ni kan gaskiya malam bai kyauta min ba, amma zai dawo ya same ni.
Talatu, dan Allah ki mu dai to kar ki ce a nan kika ji zancen nan. Gara in kin ga ke kin ga Talatu, ki ce mar ke kika tsinto maganar a can makota, ko ba gaskiya ba? Kar ta zo ta shafa mana kashin kaji.
Min ka ha mi timmini ma.
A timmini min ma ai mi timmini din. Eh, mi timmini ni ma dai tunda ban san miya timmina din ba.
Kwari, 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 kwari.
A.
Yaya?
Kai. Lauje?
Eh. Yaya?
Lauje, lauje, lauje.
Eh, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Madalla. Eh. Na ganka da farar safiya haka. In ce ko lafiya?
Yo ai ka san wannan sana'a tamu ko ina ai zaka iya ganin mu da sassafe.
Eh, gaskiya.
Idan na kwana da sako a gidan nan naka.
Eh.
Ai da safen ma zaka iya gani na.
Allah.
Allah kuwa.
To amma wani abun ne bani mamaki sassafe haka ba wani abun nan ƙarfe 6 da wani abu.
Yo ai komai kamawa take yi.
Allah sarki.
To shikenan ma dama. Daman gurin ka nake so in aiki yaro wai ya karɓo min abin karyawa. To kuma
Yo ni da yake Allah ya sa na kwana da ke a zuci. Ai kin kwana a zuciyata, ba zan bari makara wajen kawo kayan abin nan din.
To ai shikenan, nagode.
Kuma da Allah da Annabi ki daina wankewa, ni bana so kike wahala. Yawwa, yanda kika gama kawai a kai, in an kai can yara sa gyaggyara.
To shikenan, an gama.
Yawwa.
Sai na fito. To nagode fa.
Ni ne da godiya fa. Sai yawwa. Eh. Au, sai an jima.
Au to. Ba shayin kenan ka tsaya ba kenan. To zan maganin ku. One by one. Na san inda ka dosa. Ba shayin ka tsaya ba kenan. To roci zan samu kamar guda 46. In turbuɗa ma a cikin kwanon buta shayin. Da kitimi ana danƙa sai Abuja. Ɗan shegiya. Kawai ka zo kai ba ka da aiki. Shi kuma da yake ina Izzatu.
Ina jin.
Kin san na gaya miki ba na son magana a cikin gida. Saboda ina asiri, asiri na kai je ya karye. Ko ba gaskiya ba? Abin da ya sa na tsaye da ke a nan, Izzatu, kin ga dai ni ba yaro ba ne, ke ma ba yarinya bace. Kuma na fito miki da manufata, amma na fahimci kin na ɗan sakan wa waɗansu mutane fuska, na ga ana karauniya a kanki. To gaskiya fi sabilillahi ni fa gaskiya ba na son irin wannan.
To, ka ce dai abin ne ya motsa.
Me?
Kishi mana.
A to ai dole ne ai. Haka ake rayuwar duniya?
To, ai ita mace ka san allura ce a cikin ruwa ko?
Eh, haka ne.
Me rabo ka ɗauka.
To amma kuma sai a dinga yin yawo da hankali.
Raina hankali?
Yi mana.
Wani raina hankali?
Ai ni in dai zan ga hannu yana ɗan motsi da ɗan maiko maiko, ai ni shi ne zai faɗa wannan ɗina.
Haba. Haba.
Ai ka fahimta ko?
Haba Izzatu. Haba, dan Allah dan Annabi. Ke, bari in gaya miki gaskiya, tunda Allah ya sa kika zo nan gidan. To ni abin da nake so, duk abin da yake buƙata, kina da waya ta ai. Kawai ki dinga min flashing. Kawai da na ga flashing na san wani abu kike buƙata.
Kawai sai in ji bulum.
Kawai sai ki ji alert.
To an gama.
Ko nawa ne ki gaya min?
To yanzu zaka daina ganin, zaka ga sawu ya fara ɗaukewa. Ai in dai zan ji motsin su suna nishi.
A'a, ki ji komai.
Ai an gama ko.
Kar ki ji komai. Ni fa zan iya ɗaukan ma katina na ATM ne na in baki.
Kai dan Allah.
Na rantse.
To ai
Idan ban ɗauki ATM ɗina na baki ba, na rantse da wanda ya shiga ban ɗaki ya tsarki, zan iya ɗaukan ATM ɗin katin ya in baki.
Ai ba damuwa.
A'a to.
To ai sai ka je ni. Yanzu nan ma ina shiga zan ƙara, dan na ga kamar na tura maka numban bai bari zan ƙara turo maka.
Ko nawa ki ga mun?
To shikenan.
Jiki jiki sauri.
Ya na ga kana wani?
A'a, ba na son wanne ai wanne ya kai miki hari. Idan ba sai in ɗauki a kanki, sai na rantse da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki, zan iya ɗaukan ATM card na in baki. Alabashi in mutu.
To alhamdulillah, Malama Izzatu. Eh, ai cikin ikon Allah, wato ainihin kamar yadda nake gaya miki cewar wato ainihin babu mamaki ma ƙaddarar hakan ce ta sa kika zo gidan. Eh, to tunda Allah ya sa wannan abu sun ya kammala haka, to ni kaina ba wani ƙarfi ne da ni da zan iya ɗaukan mata da yawa ba. Amma duk da na duba sai na ga cewar ai auren naki jihadi ne. Eh, jihadi ne ƙwarai da gaske.
Haka ne. Da yake na daɗe ma ina fatan Allah ya bani miji malami kamar kai. Saboda ya ringa ɗora ni a hanya, saboda ka san rayuwa sai da saiti.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Dama ni kaina na duba, wato ainihin na ga cewa jihadi ne. Eh, jihadi ne sosai. Shine dalilin da yasa na ce insha Allahu, duk da ba ƙarfi ne da ni ba, ba ni da ƙarfin da zan tara mata, amma na ga cewar duk da haka ai in muka fuskanci Allah da abin, eh, Allah zai buɗa mana.
Gaskiya ne.
Eh, na gode ƙwarai. Yanzu abin da nake so da ke shine idan kika je can gurin su Baffa, za ki musu bayanin wato ainihin cewar a kuɗin na dunkule kuɗin komai ne Yawwa, akwai kuɗin na gani ina so, yawwa, kuɗin gaisuwar uwa da uba, yawwa, na ƙarshen sai a saki a kuɗin sadaki.
na bayar ba. Sadaki.
Masha Allah.
To ai shikenan.
Na'am, Alhamdulillah ala zalika.
Ai da ke ma na gaya musu cewa ga yanda kake, kuma a wannan gidan dai zan ci gaba da zama, kuma ni zan ci gaba da biyan kuɗin ma.
Haba, ai na ji daɗi da kika ce za ki ci gaba da biyan kuɗin nan. Eh, ai hakan ma kin tagaza.
To.
Eh, yanzu gidan za a kenan.
Eh, ka san ina da shirye-shirye, ka san gobe ne fa.
Eh, za a tafi ba? Eh, insha Allah. Ya kamata a ce ki je da wannan ai.
Eh to.
Yawwa.
Duka dai har da wata hidima.
Ai a je da shi.
To ai shi kenan.
Eh, alhamdulillah ala zalika. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده بصيرا، والصلاة والسلام على من كان للعالمين بشيرا ونذيرا، نبينا محمد النبي الرحمة، صلوات الله وسلامه عليه. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a waɗanda suke jinmu da nisa da kusa, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, ni mai magana Dr. Muhammad Ali Yusi, Director, Alhayat Islamic and Herbal Research Center, Maiduguri, Deputy Vice President, North East, a ƙarƙashin ƙungiyar masu maganin gargajiya, Islamic Medicine, Ayurvedic Medicine, Unani Medicine, African Traditional Medicine, wato National Association of Traditional Medicine Practitioner, kuma Secretary na Borno State a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, kuma Acting Chairman, Nigerian Council of Physicians and Alternative Medicine, Ayurvedic Medicine, Borno State. Alhayat Islamic Medicine cibiya ne na nazara hada magungunan Musulunci wanda nan birnin Maiduguri muke. Mun saya tsayin daka Muna faɗakar da al'umma su san cewa fa su nema magani. Yayin da baka nema magani ka zanna, kai ne ka cuta kanka. Duk wani cututtukan da ka sani, duk wani matsalan da ka sani, sihiri ne, sammu ne, hijama ne. Sihiri ya kasu kasussuka da dama. Ana ce sihirul tafrik, sihirul ta'til zawaj, sihirul mard, sihirul junun, sihirul khumul. Waɗannan sihirce-sihircen, sihirul tafrik, zaka gan sihiri ne wanda za a raba tsakanin 'ya mace da mijinsa. Sihiri ne za a raba tsakanin mai dan kasuwa da yaronsa. Sihiri ne wanda za a yi a raba tsakanin 'ya mace da mamanta da wajen aiki. Zaka ga mutum zai je wajen aiki, ba zai samu ya zanna ya yi aiki ba, a yi mishi sihiri ne ko tafrik ko sihiri na khumul. Bangaren sihiri waɗanda aka yi wa mace, namiji in ya je wajen mata ne, miji ne wanda yake da mata, in ya je wannan mata ba ta samu ta biyan buƙata, ta je wannan mata tana samu ta biyan buƙata. To akwai abin da muna ce sihir da aka kulle ta bisa ga saduwa da 'ya mace na ɗayan. So wannan ma muna da maganinsa, muna babu taimako a ɓangaren wannan, musamman ma sihirul tafrik wanda aka raba ka je aiki baka aiki, ko sihirul nazif, zaka gani mace tana zub da jini ba tare da jinin haila ba, ba tare da jinin biki ba, jini ne na mustahada, baya yanke a kwana 10, 15, 20. To ka garzaya ka same mu a wannan cibiya tamu na Alhayat Islamic Medicine Center na Islamic Medicine, insha Allah za mu ba da taimako. A ɓangaren sihiri ne wanda a yi wa 'yan kasuwa, kuma muna ba da taimakonsa. Bangaren cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, za a yi kofin a menene hijama, ana yin hijama a nan, ana yin detoxification machine a nan, ana wanke dattin mara. Akwai maganin ciwon ido, shin glaucoma ne, cataract ne, conjunctivitis ne, za mu yi treating a ɓangaren abu guda uku. Magani shine medication. Muna da gadget, Chinese gadget, muna da abun awo, muna da analyzer. Za mu auna mu gani duk cutar da yake damun mutum, sai mu daura ka an cutan koho ne, sai akwai form ɗin da za mu aje maka koho, shine hijama. Akwai koho ya kasu kashi biyu, akwai sunna point, akwai fashion point. A'a, ni bani da lafiya, a aje mun koho, kana ɓangaren fashion point. A'a, ni ina son ni yi reviving sunna of the Holy Prophet, ana dumama na Islamic and traditional medicine a wannan cibiya namu Alhayatu Islamic Medicine. Cibiya ba ta tsaya a nan ba, muna ba da taimako waɗanda suke fama da kidney infection, muna ba da taimako waɗanda suke fama da diabetes. Diabetes ya hau ya sauka, shine hypoglycemia, ana kiran shi da turanci hypoglycemia, low sugar. Muna ba da taimakonsa. Gashi cutan da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, musamman na ɓangaren abun da ana ce shan inna, gefen jiki baya aiki. To high blood pressure ne ko low blood pressure, ko heart attack ne, ko liver function ne, ko gastrointestinal tract infection ne, ko colon disorder, waɗannan duk cututtuka, to ka garzaya ka same mu a wannan cibiya tamu na Alhayat Islamic Medicine Center na Islamic Medicine, insha Allah za mu ba da taimako. Muna nan a birnin Maiduguri, muna da reshenmu kuma a Baga Road, Alhayat slash Albamawi Islamic Center. Muna junction na makabartan Gwange, kasanmu ana sayar da motoci, layin da farkon titin Bama Road. In mutum ya tsaya daidai masallacin gefen makabarta inda ana shiga gate na farko, in ka fuskanci yamma zaka gan mu a sama, Alhayat Islamic Medicine a rubuce a Larabci, Alhayat Markaz Tibbil Islami, an fenta shi green, number 9. Za ku iya ku same mu a nambobinmu kamar haka: 08066166804. Sa'an nan ga wata namba, 08123099303. Muna da waɗanda za ku same mu a YouTube, za ku same mu a Instagram, za ku same mu a Facebook, za ku same mu da wannan WhatsApp number kuma wajen da za ku same mu, insha Allah. Ni zan takaita a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. U manatima uma Deputy Director Alhayat Islamic Medicine, Al Herbal Research Center. Center nde done kirma manatena, kala done awa done kosa done hamma zikcin, hamma kazijin, adǝmaro hamma sori iyen isa. Aworo wazina dǝ shi suro kurne kǝlanzǝdǝn ilmu mei, awa futu so ai songi kurno waljin. Kurna kala kala mei, kur futu na dangana ruwa akai. Kurna karango sai daden bei. Suro kurna den andima kalande na den kurna da banyen. Anna fakete den na den ham falfallo aw isa somoin ham done isa ne kurna kamzen bei. Suronde den memba ande done isa na den kurna kamza leza diyan saladin bei. To awro wazina so Alhayat Islamic Medicine aden kurna done tudamiru jinni san me gulzai. Shi kurna dǝ awa ngu suronzun kara, awa kara shila ham faidatai, awa kara kǝla kurna aden ham awzai. Insha Allah shi tudamiru jinni adǝ mukoyin futu ruwa akai kurna adǝ isiru isu gono shila faidatuya Ala sinna kǝnasar kǝladǝn fanduye nye kǝndila fanduye. Kurna awo done sirin tudamiru jinni adǝ kundo ne sihir sirin, cikamma sirin, shimbe sirin, awo done kǝlanzǝ asunmi kǝnashin bati bati so, au dule kal, kam kura kal, awa ai soma insha Allah ciciti mina, futu shila faidatai suwa kajira shila cicite. Cicite ye, ndilwacin. Ngawo ngayen, awa adu ngai ruzu da ye, tar Alhayat majun me, awa do Alhayat majun adǝ faidanzu. Alhayat majun adǝ faidanzu, shima faida ngu sirin ti kaman. Duk ti sirin la, koshe sirin la, fu awo kalilim la tiye, awa ngu suronzun faidatin. Adǝmaro Alhayat majun adǝ, hamde done suronde memba ande salu fomzen be. Suro fa salu fomzen aktu, insha Allah sai ya rumne. Au nanzan fanum, hawaro fam ne mo faidatum ya Ala sinna nyoro kurunjin. Au shawnum muimen, rannum nomba done dare iyen, bonum insha Allah kǝladǝ kǝnasar bomi, au ndila fandimin. Ngawo aden, au me dawa cream. Shi dawa cream adǝ, awo done dawa cream faidanzu, Alhayat Islamic Medicine ismiya faidanzu shima ti kosa jiri kosa karaye. Karai ti kamma sabtin ne au tunu fursuna, insha Allah dawa cream adǝ faidatima, au kam la punzu, zo war kalim sa ziksina, insha Allah dawa cream adǝ na samtin ma, kijin safani. Ngawo gayen awa alan da yande infection syrup ne. Infection syrup dǝ shima amusu surai done, kurunde inji amusu surai mbe. Kurun inji amusu surai adǝ, insha Allah ruma futu ruwa, awonye nare, nara shila futu Alhayat Islamic Medicine ismiya sha fandimin. Ngawo gayen isim fandimin ne futu shartun ziya ya mbe, futu shila faidatin mbe. Awa hai soma doctor nya amusu zikcin, aw le nema le taro nya infection lasan. Nyoro amusu lasan. Awa ka insha Allah infection dǝ jirin zungu. Amma ismiya na arin kula se ruya, awro sandana kurundo sandana infection nyoro diyan. Ngawo gayen awro ne ma'ul sina. Ma'ul sina shi mbe, shi ma suro kurna de ma'ul sina. Insha Allah ham shilan faidataye, hammo iye, kijin zufan zaiye. Ngawo gayen infection powder me, ngawo infection syrup iye, inji yana infection powder nzu me, rungon nzu me, futu shilan faidataye, au shaya kal, au inji konna kal, nda sai awro fanduma, shilan faidatimine, insha Allah nyo kurunzine, kijin zufanimine. Ngawo gayen, anda typhoid and malaria, awro ne kange, kange, awonze futu kange, insha Allah, kange doctor tinim kisum fanimin, tinim la sirindin, ngi kǝlanum kosara asunimi, insha Allah, kǝla faidatimiya, zomar kijin zufani. Ngawo gayen, awala diyen me, na arin kǝra lura ne ruqiya diyen me, futu kam jindiyaro, kam done jiri sihira, kam ci kam ma shastana, awa ai somma na ro Alhayat Islamic ismiya, insha Allah, kamande yo kǝnasarcin. Ngawo gayen alaza machine, machine done me, injin done hammo ngalnyen, futu kosa tinza asumiyen, awone sha yazikcin ngalnyen ruya, asumiya shiro bayan yen. Ala sinna hot compressor, awa done injin ne me futu done ti kamma kondu gozuna ma, insha Allah, futu me, hot me, cool me. Hot dǝn faidatiye, futu ti kamma ti sirso awra shila faidatiye. Amma cool dǝn awra shila faidatiye dǝ, loktu ti kamma kange gozuna, zuma ti kamma kondo gozuna ma, shi ganya Ala sinna tinzǝ hamjin. Ngawo gayen awa alan da yende, awa do lare jiri zaitun so, habba so, kuman so, ngilla fiyo, insha Allahu, manu ma, Alhayat Islamic Medicine aro, aro. Ngawo gayen bayan na la waltu kǝla do muradunwa, da yi number wayande iyen, an number adǝ ande bonuya Ala sinna bayan ngǝla ngǝla kizibku kǝla do fanuyi. A ngawo gayen number do iyen kǝla do ande bonuyi, shiwa number buroi 07065966075.
Ngawo gai ngo number gade mei 07010113637. Ngawo gai number gade mei 08066166804. Insha Allah number adǝ bonuya kǝladǝn bayanan kǝladǝn fanui kurma kurnani narin dazi suro Nigeria adǝn ndara soro Nigeria runzungi jahande adǝngi insha Allah Yobe ro zuwayan, Bauchi, Kano, somma biya do insha Allah so Nigeria da maske ande chiri diya ya somma soro zuwayan ala sunna. Ngawo gayen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.